Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So alal haƙiƙa dai duk wani abu na dangane da forex mun riga mun sanya ilimin shi. Ba wai dole ma sai mutum ya je ya shiga mentorship ɗina ba ko ya shiga wani wannan ɗina ko membership ɗina ba. Still zai samu bayanai dangane da abin da ya danganci forex daki-daki. So abu na farko da nake so in fara bayani shine dangane da signal. Aƙalla akwai signal providers akan Telegram, WhatsApp, ko ina ne ma da ko ina, Discord. Kun gane? Duk akwai irin waɗannan mutane, amma kuma menene, a koda yaushe ɗan adam babu abin da yake so irin signal ɗin da za ta zama mai consistent signal wacce za ta zama cewa tana pay off, tana ba da riba. Ta yaya za mu samu waɗannan signals ɗin? Abu na farko shine na yi avoiding abubuwa guda biyu zuwa uku. Sorry, abubuwa guda biyu. Abu na farko shine na daina ba da wannan entry, in ce muku buy ko kuma mu ce buy kaza at kaza, sannan wannan in ce wannan take profit 1 ne, wannan take profit 2 ne, sannan kuma wannan take profit 3 ne. Wallahi jama'a, da na tsaya na kula da waɗannan abubuwan, na ga babu abin da suke janyo wa ɗan adam sai asara. At the end you will lose all your capital, babu abin da za ka samu a market. So na yi developing wani system wanda one month ago kenan na yi developing ɗin shi, wanda na ga cewa yes, wannan abu shine zai kai mu gaci, shi zai kai ga, let's say idan ka zo ka yi purchasing wani program ko kuma prop firm. So da yadda Allah idan ka zo ka shiga signal group ɗina, consistently you make profit, wanda zan ɗauke ku yanzu ku gani abubuwan da nake gabatarwa. Abin da ake caja is just 20K, ₦20,000 ce, only 20K ne, wanda kuma da $50 ɗin nan you can make this more than that. Za ka samu times 3 ɗin wannan kuɗin. Kun ga $150 kenan. $150 is a good amount of money. Ya kai kusan ₦200,000 da wani abu. A cikin 200,000 dan ka cire 20K ka biya monthly, kun ga ai baka faɗi ba. A bar shi ma ka sa data 10,000, 10K, so 30,000 naira ka fitar da ita cikin 200,000, 170K tana aljihunka ne. Wannan tana aljihunka ne domin ka gabatar da abubuwanka. So waɗannan abubuwa su ne abin da nake so gane. Ina koyar da forex, kuma yanzu haka gobe Thursday muna da class da ni da students nawa, da ni da clients nawa akan yadda za su yi trading. Kokari na ko da yaushe shine ta yaya zan gina mutanen arewa su iya trading da kansu, saboda na san akwai wanda zai zo ya iya trading fiye da ma ni yadda nake yin trading ɗina. Akwai wanda zai zo shi Allah ya bashi nasara da sa kuma zai picking ɗin komai da komai da ake koyarwa a nan zai iya shi. Bar na kai ku zuwa cikin wato VIP ɗina ku ga abin da yake faruwa. Kun ga wannan major ne wanda I have currently 20 subscribers, wanda ina jin daɗi idan har zan kasance mai sanya su farin ciki a wato wannan group ɗin. Lalle zan kasance mutum mai jin daɗi. Yau idan sa mutum 20 suna renew ɗin subscription ɗinsu monthly kuma suna samun kuɗi tare da ni, I will be very very happy. Kun gane? Abin da nake so ku gane shine daga ranar abin nan, ranar yaushe ne ya fara? I think ranar yaushe ne muka fara ba da signal ɗinmu? Okay, yes, on May 8, on May 8. Okay, na ce sell gold, ga price ɗin nan. Kun ga take profit, stop loss, take profit only. Kun gani, ga lokacin da account ɗin ya shiga cikin profit. Na kan yi update ɗin mutane ya shiga cikin profit. Kun ga $7 ban ɗauka ba, $7, that is 5K. Da musu alert nan inda nake faɗa musu abubuwa ne dangane da stop loss da take profit. Akwai wani skills which is very important da ya kamata a ce ku sani yanzu. Abinda na developing shine shi wannan take profit and stop loss. Babban abun da yasa nake son shi shine abubuwa guda biyu. Na farko shine ina na yarda da skills ɗina akan take profit, na yarda da skills ɗina akan stop loss. Kuma Abin da nake so ku gane shine babu abin da ya fi a ce kai a trading ɗinka ka san me kake a trading ɗinka, kuma ka san yadda kake tafiyar da trading ɗinka. Na faɗa wa jama'a cewa zan ba da take profit, zan ba da stop loss. Za mu jira me zai faru a market ko da yaushe. Kun gani nan? Kun ga wannan market ɗin ta zo ta bani $7. Wallahi ta bani more than $10. To kalla abin da ya faru. Kun ga lokacin da ya yi take profit, which is lokacin da na ce $7, that is 5K naira. Ga abin da ya faru, kun ga take profit. Dama na ce muku 50 pips ne. Kuma 50 pips idan kuka yi calculating, each 0.01 will give you $5. Zai baka $5. 5 times 3 shine baka 15 point wani abu. So kun ga entry ɗinmu ya je mana hitting take profit. Duk inda kuka wannan alama, alama ce ta take profit. Kun ga anan kawai na samu more than 10,000 naira. Wanda lokacin da na sa kuɗin nan, kowa ya san lokacin da na sa wato wannan kuɗin nan, na sa wa mutane cewa na sa wannan kuɗin. So washe gari what happened shine na ce sell Zao 2025. Kun ga gashi nan. Kuma ku kusan wani abu abun mamaki anan. Wannan kasuwar 2027 na sai ta 2022, nawa ne pips ɗin da na samu a wannan kasuwar? Ku duba da kyau za ku gani pips na kusan how many pips? 50 pips ne a nan. Almost 50 pips. Bai daidai da 50 pips ɗin ba sai kasuwa ta yi against us. Na shiga buy Euro JPY da sauransu. Kun ga at last stop loss muka je muka daka. Shine wannan stop loss ɗin. To in wani ne fa a nan zai ce wa jama'a ai ya faɗa wa mutane an samu riba kaza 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 kaza, me yasa mutane ba su fita da profit ɗin su ba? Ni ba ruwana. Ban san da wannan ba. In na baka take profit, idan kasuwa ta koma ta yi against us, I will keep holding. Ya je mana stop loss ko ya dawo ya zama mana take profit. Shine ta haka ne zamu yi calculation ɗin abin da muke samu a kasuwa. Su yawancin trader, they will just tell you that ai sun nuna wannan abin, za su sa mutane ko su ce ai an samu profit, alhalin kuma kasuwa ta koma ta yi against ɗinku. Idan ka san trading system ɗinka, ka san me kake a trading 100%, duk inda kasuwa ta yi ka san me kake, kuma za ka bi kasuwar nan. So kun ga ya je mana stop loss, kun ga gashi na sa stop loss hit, but losing trade is something that we need to accept in order to have a full victory in the long run. Kun gani? Na ce close now at entry. Na ce I close in Euro JPY. My target is 100%, 1000 pips. I'm going to achieve it insha Allah. Shine abin da na faɗa muku, 1000 pips. In kana amfani da 0.01 ma, wanda masu $50, to in one month you make $100, which is target ɗin da muke nema kenan. Wannan ɗan boys ina ne da nake tura musu, ina ɗan ƙara musu wasu sanayya akan wasu abubuwa. Shi yasa nake faɗa muku is very important mutum ya join wannan class ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi nan, na wannan pending order ne ma, at last ma bai trigger ba, sai na ce masa buy gold now, shine na wato 2020.22, na ce masa pending order. So kun gani, sai na sa bismillah, wanda pending order nan ma bai ɗauka ba. So kun ga abin da ya faru. Ina so kun kai ku ne ku ga till date me muka yi. Wannan shine news gashi nan, lokacin na ce sell Zao now. Kun gan shi nan, lokacin da na bada yau kenan. Kun gani? Put our TP is 2026.50 50 pips. Those who enter at 2032 can full close now, 50 pips made. Waɗanda suka shiga bayan da na shiga na bada signal ɗin, abin ya ɗan zo yayi sama. To waɗanda ya yi sama ɗin nan da su, wasu a lokacin suka shiga, saboda wasu sun tuttura masu screenshot ga entry ɗin nan nasu. Na ga wasu a 20 20 2032 suka shiga. Kun gane? So already sun samu 50 pips, wanda kuma 50 pips ɗin nan shine target ɗinmu. So sun samu. Ni ga update ɗin nawa, kuna gani, $231. So gashi nan duk dai yadda abubuwa suka tattafi ga sauransu. Akwai wani big account ɗina, bana sa shi a nan wajen. In mutane suka gani, wasu za su dinga ɗauka kaza kaza ina showing ɗin wani abun ne, abin da bai dace ba. To shi yasa nake ɗan sa ƙananan account ɗin saboda mutane su dinga gani, saboda ya ringa jan ra'ayin mutane su san cewa abin da muke abu ne mai kyau da sauransu. To kun gani, 40 take profit hit, To kun ga wannan ma yi taking take profit. Kun gane? Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan. Full TP hit, kun ga wannan kenan lokacin da ya hitting take profit. Wannan kuma gashi, ga ma alama nan ta take profit mu da muka sanya, gashi nan. Already ya riga inda ya baka wannan color ɗin shine TP. Kun ga gashi nan. In ka ga color ɗin yana haka, to shine TP. So ya bamu TP ɗin mu. So wannan kenan. So far we make 150 pips. So far we made 150 pips this week out of 1000 pips. Kuma insha Allah we are going to achieve it. Saboda akwai lokacin da za ta zo a rana ɗaya kawai za mu iya haɗa 200 pips. 200 pips, that's masu amfani da 0.01, they will make $20 in single day. $20 in single day. So this is it, the video. Ga waɗanda suke so su shiga full membership ɗinmu, za su shiga. Akwai bambancin membership da kuma mentorship. Shi membership idan ka shiga shine ko da yaushe za ka iya ka ringa tambaya na akan wasu abubuwan. Bayan ka yi payment, ina ƙara guiding ɗinka da kan abin da baka gane ba na ganin trading. Shi ita kuma mentorship, zan koya ma trading ne, ka iya trading kai ma da kanka, ka iya ba da signal da kanka, ka iya shiga market da kanka, ka iya analysis da kanka. Shine mentorship. Membership kuma za ka samu discount da ɓangaren signal after month. Instead of mutum ya biya 20,000, zai biya 15,000 naira. Kun gane? Sometimes ma zan iya cewa ka bada 10,000 naira. So ya danganta if you are my member. Registration for membership ɗin is good, 30,000 naira ne muke ansa, which za a saka a signal group for one month. Sannan kuma za a saka a ɓangaren ka iya forex A to Z, ka san menene forex, da yadda forex take, da yadda za ka buɗe account na forex, da yadda za ka rinka sa take profit da stop loss, da yadda ake sa kuɗi, da yadda ake cire kuɗi, da duk sauransu dai, duk abin da ka sani. With this 30K za a koya ma. But in mentorship za a koya ma ka ringa shiga Zoom class, ana yin meeting tare da kai, ana koya ma technical analysis da fundamental analysis, da yadda za ka ringa yin komai da daidai lissafa. To shine ɓangaren ainihin wato mentorship. Akwai kuma ɓangaren signal. Signal, already mutum ya iya trading. Bayan ka iya trading, ba ka samun kuɗi a trading, ko da yaushe ka shiga kasuwa faɗuwa kake. So sai ka kuma kana da aikin yi, sai ka ce to bari kai subscribing kawai signal. In na bada signal, you enter market, you place your stop loss, you place your take profit. A wanda mutane amfanin kenan signal kaɗai. So in mutane suka zo za su ce suna so za su yi biya signal. Signal ga yadda take, yadda na yi muku bayani. Only that way ne za ka san menene signal. Ina fata an fahimta. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Don kuma wani akwai abu na sabo, zan zo muku bayani a gaba da yardar Ubangiji. So abin da nake so shine kada ku manta ku yi subscribe wannan YouTube channel tawa, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. 150 pips made today a cikin kwana 3. So duka trading ɗinmu is good, is perfect, kuma insha Allah we are going to achieve the 1000 pips, the target. So don't be left behind. Ya kamata ku join wannan abun, ku samu ku sami ilimi, ku join. Ko da $5 kake samu daily, kuɗi ne mai yawa, ₦3,000 ce da wani abu. Idan kuna samun ta, ta ishe ku rayuwar duniya, ta ishe ku wasu abubuwan da only $50 ɗin da kuke sawa a trading account. That is ku ringa samun $5, $10 a rana ɗaya. Kuma hakan zai taimaka muku sosai ku san cewa ma kuna samun kuɗi, saboda samun kuɗi a trading abu ne mai daɗi. Ni yau na yi withdraw sosai da sosai, sosai da sosai. Zan nuna muku screenshot ɗin withdrawal ɗina ma, sai ku ga na big account ina da na sassa kuma na yi withdrawal. So shine ma a farkon bidiyon nan ma ku duba farko ya faɗa ya fara yin showing withdrawal ɗina ne. Ina fata kun fahimta. In ba ku manta ba, yau dai gashi nan, bari ku nuna muku date ɗin, sai nuna muku withdrawal ɗin ku gani. Ɗin za ku gashi nan Wednesday 10, kun ga on 10 ne. To aka kuma za ku ga withdrawal ɗina insha Allah. So da wannan nake cewa sai an jima on trading na happy trading. Bye bye, goodbye. Kada kuma manta ku subscribe wannan YouTube channel ta wasa na gudan alamar ƙararrawa. So duk abin da nake ba fake, ina nuna muku ne ku ga real, saboda ku samu ku san wajen wanda za ku je wanda zai koya muku abin da ya dace. On trading na happy trading. Bye bye.